Da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke Jamhuriyar Nijar, wanda a yau mun ini a ranar Asabar, mun shiga daren Lahadi a cikin watan Rajab, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta shekara 1443, wanda yake daidai da watan Fabrairu ko 12, ina gani ko 12 ga watan Fabrairu, miladiya suka ce 2022. Kamar yadda muka yi alkawari cewa a yau insha Allah ta'ala taken darasinmu shine rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama tare da iyalin shi. Abinda muke nufi da iyalin Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan zaman shine matan shi, ba tare da lura da ɓangaren sauran raguwar Ahlul Bait ɗin shi ba, kamar 'ya'yan shi da makamantansu, ko waɗanda suke masu hidima ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayanin zai takaita ne akan abin da ya shahi rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama da matan shi, irin yadda yake rayuwa da su da yadda yake mu'amala da su. Abu na farko, yan uwa musulmai, mun sani cewa a cikin Alkur'ani mai girma Allah madaukakin sarki ya bayyana da ka'idodin yadda ake rayuwa da iyali da kuma yadda ake zamantakewa da su. Daga ciki akwai maganar Allah da yake cewa wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku rayu tare da iyalinku, matanku, da alkhairi da kyautatawa da yi musu ihsani. Shi yasa tarbiyyar musulunci, rayuwa da iyali ana gina ta ne kan kyautatawa ba kan neman haƙƙi ba. An fahimci waɗannan guda biyu? Haƙƙi daban, kyautatawa daban. To in ka ji ana zancen haƙƙi, to an kasa kyautatawa ne, yanzu haƙƙin nema ake nema. Amma asali shinhiɗar rayuwa ana gina ta ne kan kyautata, ba wai haƙƙi ba. Amma a lokacin da aka samu matsala, baka nan ga kyautatawa, aka waye gari haƙƙin ma baka bayarwa, to a lokacin ne sai aka yi ƙarar ka cewa ina neman haƙƙi a wajen wani ko ina neman haƙƙi a wajen wanci. Amma idan ba haka ba, in dai kuna son rayuwarku ta yi kyau, ta yi daɗi, to ba za ku gina ta ba kan ni ina da haƙoƙi ki bani, kai kana da haƙoƙi in baka. A'a, zan biya haƙoƙinki, an wuce wannan babin. Ana magana ne kan babin in kyautata miki, ba wai zancen ina bin ki haƙoƙi ki bani, an wuce wannan babin, babin ki kyautata mini ake. Misali a rayuwa ta yau da kullum wanda zai bambance muna haƙƙi da kuma kyautatawa. Ka ɗauko ɗan aiki ya maka aiki, kuka jinga cewa za a yi maka wannan aikin 1,000. 1,000 da in ka rage ka shiga haƙƙin shi. Amma da ka zo biyan shi sai ka ba shi 2,000. Kaga yanzu an bar zancen haƙƙi, ana zancen me? Ihsani. Allah kuma yana son masu kyautatawa. Da haka Allah ya ce wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Ku kyautata, Allah yana son masu kyautatawa. Da haka abin da za mu karanta a wannan rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, za mu ga cewa dan saban ba wai zance haƙƙi ba ne, babi ne na kyautatawa da kuma daɗaɗa rayuwa. Shi yasa Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf. Amma a babin haƙƙi sai Allah ya ce wala hunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf walirrijali alayhinna daraja. A babin haƙƙi mata Suna da haƙƙi, ba kamar yadda wasu suke fahimtar cewa wai tun da kai namiji ne, mace ba ta da wani haƙƙi, ba ta da magana, ba ta da ra'ayi, ba ta da abin cewa, sai abin da kai kace kawai shi kenan, kamar umarnin soja ne. Allah ya ce a wala hunna, su ma mata suna da mislu alladhi alayhinna, kwatankwacin irin haƙƙin da ya rataye a wuyansu. Sai dai Allah ya ce walin rijali alayhinna daraja, haƙƙin maza ya yi girma akan haƙƙi na mata. To waɗannan ayoyin a cikin Qur'ani suke gaba ɗaya. Sannan kuma idan muka duba Aisha radiyallahu anha da aka tambaye ta, jama'a ne suka zo tambayar ta, me ɗabi'ar annabi, ya halayen suke? Ta ce kana khuluquhul Qur'an. In dai kuna son ku san ɗabi'ar annabi sallallahu alaihi wasallama, to ku koma ku karanta Qur'ani kawai. Duk abin da kuka ga Qur'ani ya ambata na alkhairi ko kyautatawa ko kyaukyawan ɗabi'a ko zamantakewa, to wannan ita ce halin annabi. Wato su da Qur'anin ta suke tare da juna, ba wai yana wani ɓangare ba, Qur'anin yana wani ɓangare. Wannan matashiya ta farko ke. Matashiya ta biyu, jama'ar musulmai musan da cewa mata amana ne a hannu. Kun ga yana daga cikin sirrin da ya sa aka ce idan kika tashi aure ki nemi namiji mai jin tsoron Allah, mai addini. Dan namiji mai jin tsoron Allah mai addini shine ya san cewa wannan wanda aka ba da amana ce. Gobe a ranar kiyama akwai hisabin da za a yi min saboda ita. Da haka abin da yake kallo kullum, Allah yana ganin shi, kada ya cutar da ke, dan kada a zo kiyama ya kasa tsallaka sirati saboda ke. Amma wanda bai da addini, bai da jin tsoron Allah, bai tunan yiwa da wannan. Hadisi na Jabir ibn Abdullah wanda yake a cikin asalin shi a cikin Sahih Muslim, annabi yake cewa fattaqullaha fi nisa, ku ji tsoron Allah game da sha'anin mata, fa innakum akhadhtumuhunna bi amanatillah. Duk wanda ya je aka bashi mata daga cikin ku, to an bashi ta ne da amanar Allah. Tun wajen ɗaura aure ana cewa an baka kan sunna, ba kan bid'a ba, ba kuma kan shirka ba, ba kuma kan gargajiya ba, kan sunna aka baka. Da haka idan aka zo ma da wata gargajiya sai ka ce a kan sunna kuka bani. An zo ma da bid'a ka ce a kan sunna aka bani. To kai kuma ba za ka tauye ta saboda sunna ta hana ka ka tauye ta. Wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah. Sannan da kalmar Allah kuka halatta ma kanku kwanciya da waɗannan mata. Sannan ya kuma musulmai, babu ko shakku annabi sallallahu alaihi wasallama shine yake kowa kyawawan ɗabi'u, shine yake kowa nagartattun halayya, kuma yake kowa iya mu'amala. Duk wani daga cikinmu, kamar yadda Bahaushe ke cewa tara ne, amma annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya bashi kamalar da dukkan mu daga cikin adam ba mu da ita. To amma kuma sai ya ce mu koyi da shi. Ka sa akwai wanda in ka ce mu koyi da annabi sai ya ce wa ka yi koyi da annabi? Ana iya. Na Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kuna da kyakkyawan koyi game da annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa jama'ar musulmai, duk wanda kuke so kusan mutumin ƙwarai ne ko mutumin banza ne, to ana jarraba ka da ababe guda uku. Duk wanda ga waɗannan ababen guda uku sun tabbata a cikinka, to kai mutumin kirki. Idan a guri ɗaya ka faɗi, to ko da mutumin kirki kake kana da tawaya baka cika ba. Wuri na farko, idan kana so ka san mutum mutumin kirki ne, to mu'amala ta haɗa ka da shi, musamman ta kuɗi ko wani aiki ya haɗa ka da shi. In kuka yi aiki tare, ko kuka yi balaguro tare, ko kuka yi maƙwabtaka tare, ko kuka yi mu'amalar kasuwanci tare, baka rena shi ba, to alamar cewa mutumin kirki ne. Wannan abu na farko kenan, ɓangaren mu'amala da mutane. Ɓangare na biyu, mutanen da suke kusa da kai. So da yawa wayanda suke nesa kana iya birge su, saboda ba san ka ba, ba san ɗabi'unka ba, hangenka suke. Amma duk wanda kuka wayanda ke kewaye da shi, in an tambaye su ya za ku ce game da wani, suna yabon shi, suna jinjina mai, sukan ce ma ku da kuke nesa wallahi ba kuma san shi ba. Waɗansu ɗabi'un nashi da alheran shi, mu da muke kusan shi mu muka san su. To wannan alamun cewa mutumin kirki ne. Sannan alama ta uku, a tambayi iyalinka. Da akwai ɗabi'un da wani Allah a waje ba a gane su, akwai halayen da baka bayyanar da su a waje, Amma in dai matarka mutumniyar kirki ce, aka tambaye ta game da kai, ta yabe ka da alkhairi, to kai mutumin ƙwarai. In kuma ta siffanta ka cewa kai mutumin banza ne, to lalle kai mutumin banza ne. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a hadisin Aisha wanda Imam Tirmidhi ya rawaito da Imam Darimi, manzo Allah ya ce khairukum khairukum li ahli. Mafi alkhairi daga cikin ku shine mafi alkhairi ga iyalin shi. Yace wa ana khairukum li ahli, kuma ni ne mafi alkhairin ku ga iyalaina. Wato in ka je ka tambayi iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallam game da Annabi, za su baka kyakkyawan shi. Shi yasa da aka tambayi Aisha tace kana khuluquhul Qur'an, dabiyun shi shine ainihin Qur'ani. Da aka yi wa musulmai, duk abin da ya kamata gare mu bayan wannan shimfiɗar shine mu kasance masu koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama a wajen mu'amala da iyalinmu, yadda yake saka su murna da farin ciki da kuma mu'amalantar su, to mu ma mu kasance muna koyi da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To ga waɗansu ababe daga cikin ababen da ke tabbatar maka da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da kyakkyawar mu'amala da iyali. Alama ta farko wanda ke nuna maka kyakkyawar mu'amala da Annabi sallallahu alaihi wasallama da iyalin shi, iyalan suna farin ciki da murnar kasancewa shi tare da su. Inda yana cikin gida, to kowa yana cikin farin ciki, kowa yana murna, kowa yana jin daɗi. To ashe kaga mugunyar ɗabi'a ce ya zama to kai in ka shigo gidanka kowa sai ya rikici, kowa sai hankalin shi ya tashi, kowa ya zama to baya jin daɗin ka. Ko a ce kayi balaguro a gidanka sai ya zama to ana murna, sai a ce mun ɗan sarara ma kwanan nan da babu shi. An fahimci wannan? To gaskiya in haka kake a gidanka kai ba mutumin ƙwarai ba ne. Mutumin kirki, in dai su ma iyallan nashi mutanen kirki ne, to sukan shi daɗi idan yana. Amma irin wanda in kana nan ba a sabo Allah, in ka yi balaguro su yi sabo, to kaga wannan ba a zargin ka, saboda sabo ne kake hana su. Amma irin wanda da ka shigo, kwalbar da ka haɗu da ta ka halbe, butar da ka haɗu da ta ka harbi, ko kuma su bokiti, mana yara na gudu, uwaye na gudu kamar wani zaki ya shigo gida. Annabi ba haka rayuwar shi take ba sallallahu alaihi wasallam. Na daga cikin ababen da ke tabbatar maka kyakkyawar mu'amalar Annabi sallallahu alaihi wasallama da iyalin shi, Annabi idan yana cikin gida ma yakan taya iyalin shi ayyukan gida. Kun ga asali aikin gida wajibin namiji ne ko mace? Wajibin mace ne. Mace ce yake wajibi dole ta yi aikin gida, ta yi ma mijinta hidima. To amma duk da namiji ya taya ta aikin nan ba wajibi ba ne. A babin kyautata mu'amala da zamantakewa, Annabi sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi kamar yadda Aisha take cewa, aka ce idan Annabi yana gida me yake? Ta ce yakan kasance cikin hidimar iyalin shi. A wata riwaya take cewa kuma yana yin ayyukan gida. Akwai ayyukan da namijin yana gida yakan yi, musamman a wancan lokaci, kamar irin ɗumke takalmi, irin gyaran riga idan ta kece, ko abin da ya kama da haka, da kuma irin abin da mazaje ke yi a gidansu. Wani lokaci a ɗan ɗauki manjagara, kun san manjagara ko? Rato, yawwa, mutum ya ɗan gyaggyara waɗansu ababe, in akwai wani icen da ya kamata ya sare, wani lokaci ya ɗan sassare, irin ababen da ake gyara, ba zama yake kamar ya ko kujerar sarki ba, yana tarayya da su. Lokacin da misali mace ke dahuwa tana yankan nama, kai kuma kana yanka mata albasa, ko tana yankan nama kana kama mata, ko an zo za a dafa doya, kai kana heƙe wata tana gyaran kayan miya. To haka rayuwar Annabi take a gidan shi. Waɗannan ababen, wala Allah idan ka taso cikin irin jahiliyar mutanenmu, sai ga cewa ai kaskanci ni ya isko ni da gemu na ina heƙe doya ko ina yankan albasa. To wannan tunanin mutanen da musamman kun san na daga cikin ɗabi'un musamman Hausawa, musamman a da, Bahaushe kamar gidan shi mu'amalar sarki da bayi ne yake matan shi. Kawai ko da yaushe umarni ne da ka ce kaza shi kenan, babu sai wanda ba a samu ba a rasa. Duk da yake yanzu alhamdulillah akwai canji sosai. To da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana taya iyallan shi irin waɗannan ayyuka wanda wannan yakan sanya su murna.
Lura idan annabi ya ga dama sallallahu alaihi wasallama za a kama 'yan aikin da sun ishe shi. An fahimci wannan? Kamar su Aisha, Aisha tana da Barira wadda take kuyanga ce da ta fanshe ta. Sannan annabi yana da su bayi da yantar da sauransu. Akwai yaran da aka bashi, amma wannan bai hana yakan ta iyallan shi aiki ba. Shi yasa lokacin da Fatuma ta turo gida annabi sallallahu alaihi wasallam cewa aiki ya mata yawa, hannuwanta sun yi kanta, waɗansu suna cewa tagara, ma'ana sun yi kaushi. Ta ce ma annabi sallallahu alaihi wasallama a samu mata yar aiki, aiki ya mata yawa. Sai annabi ya zo ya isko su a gida, ya ce ku bari in ba ku abin da ya yi muku da aiki. Shi ne sai ba su zikiri da tasbihi. Ma'ana saboda me? Bai dace a ce mace gaba ɗayan aikin ta ba na gidanta, kamar yadda ake samu waɗansu da suke ganin wai sun waye, mace ta sance hannunta daga aikin gidanta gaba ɗaya. Akwai wadda hatta hidar mijinta, hatta katifar shi, hatta gadon shi wani ne ke gyara. Ita ba abin da ake yi da ta ƙarshen ta wataƙila sai dai kwanciya. To wanda wannan shi ke sa wani lokaci idan an kayan aiki har ta samu mashiga a wajen mijinki. To wannan yana daga cikin ababen da ke nuna maka kyakkyawar mu'amala annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma ainihin iyalan shi. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam yana haƙuri da iyalin shi. As-sabr, yana da haƙuri game da iyalin shi. Ya ishe ku fahimtar cewa annabi sallallahu alaihi wasallama yana haƙuri da iyalin shi, abin da ya faru tsakanin shi da su wanda har ya bar gidan ya dawo masallaci wata ɗaya. In ba haƙuri ba, yanzu idan mutanen nan namu ne na wannan lokacin, sai ce da ni da gidana zan hitan mata gida in kuma masallaci saboda ta, wallahi ba ta isa ba. Ya mamake ta, ya koro ta, ya watso kayan tawaye. Wanda kun ga annabi sallallahu alaihi wasallam saboda haƙurin shi da juriyar shi, da ya ga lamarin yayi tsanani sai ya dawo masallaci ya zama shi. Har ma aka je aka yada magana cikin gari cewa ya annabi ya masa matan shi sallallahu alaihi wasallam. Shine lokacin da Umar ya zo radiyallahu anhu, da ya tambaya annabi da gaske ne cewa ka saki iyalinka, ya ce a. Umar ya ji daɗi har yi kabbara. To ga wannan ɗabi'a ce daga cikin alamomi na haƙuri. Sannan akwai hadisi wanda al-Imam Abu Dawud ya rawaito, wanda Sheikh Al-Albani da Sheikh Muqbil duk sun ingantar da shi. Hadisin ya zo da lafuzza daban-daban. Wata rana ne Abubakar ya sallamo gida annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko da ya shigo gidan sai ya ji murya Aisha na tashi, alamun ta yi fushi. Wanda wannan ke nuna maka cewa mai shi komi girmanka da darajarka, matarka za ta yi ma fushi. Abubakar sai ya mamaki, Rasulullahi ne ake daga ma murya kuma ƴata. Yana shigowa sai ya zabura yana so ya make ta. Sai kuma annabi ya tare shi, hana shi, ce a ukhruj. Ya kare Aisha, daga ƙarshe dai ya raka shi hidda shi waje. Abubakar sai ya ji zahi. Ya zo kamar kai ne a matsayin ka na surki, ka zo wajen yarka ta yi mamishin ka ba daidai ba, kana son kamar maki ta, kuma surkin ka ce baba ha bai ji ba ya na ce a'a, ta yi mamishinta. Yawwa, kamar kai ne kana da suriki ya baka ya, ta yi maka ba daidai ba, ya zo yana son kuma ya ladabtar da ita. Sai ka ce mishi to baba, kaga dai mu gidan nan ba mu kira ka wajen ka da matan mu, da haka da Allah kai haƙuri ka je daga bayan mun nemi ka. Abubakar bai ji daɗi ba. Aka yi kwanaki Abubakar bai dawo ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam su da Aisha har an sulhunta, an gyara, rayuwa na ci gaba. Wata rana Abubakar ya kewayo ya ce ga alamu dai gidan da an yi sulhu. Ta ce ƙwarai kuwa an yi sulhu. Ta ce, ya ce to da Allah ni ma a yi mai alfarma saka ni cikin sulhun nan. Tunda ma'ana ya ji zahi kamar abun bai dan ji daɗi ba da sauransu. Annabi ya ce kai ma an shigo da kai a sulhu. To kaga kamar yadda na shagayi cikin bayanai, musamman bayanan da na yi muke yawan saki kan WhatsApp, cewa mutane a nan ne suke shiga gaban juna. Duk gida da ka sani a duniya akwai matsala ce. Wannan matsala ko karama ce ko babba. Amma inda mutane suke tsere juna abu biyu ne. Na ɗaya, wajen kiyaye kai. Wata kahin ta yi ma mijinta laihi sai an jima. Wani kahin ya yi matar shi laihi sai an jima. Yana da taka tsantsan, yana kiyayewa.
Ita ma tana taka tsantsan, tana kiyaye. To akwai wanda shi kuma yana da sakaci a wannan ɓangaren. Akwai wanda kullum sai ta yi laifi, akwai wanda a sati so ɗaya, akwai wanda a wata so ɗaya, akwai wanda in mijinta yana so ya ga laifinta sai ya tsaya ya tunani, gani yaushe marabina da taimin laifi. To kamar yadda cikin maza ma akwai wannan, kafin a tuno da laifi sai an manta. To nan mutane na tsere ma juna. Wuri na biyu, idan matsala ta faru, yaya ake gyara? Wani idan matsala ta faru, to yadda zai yi gyaran ɓannar ta yi matsalar girma, ɓannar gyaran shi ta yi matsalar girma. To Annabi sallallahu alaihi wasallam so da yawa idan matsala ta zo ta faru, to sai ka ga ƙarshen matsalar, bal kullum ma idan matsala ta faru sai ga mahitar da yake bayarwa kyaukyawa ce. Wata rana Umar bin Khattab yana a gidan shi, yana magana, sai ga matar shi ta daga mai murya, kamar ya ga yi magana ta ga kishiyar haka. Don kun san mutane ɗabi'unsu da al'adunsu ba ɗaya ba ne. Kamar mutanen Ansar, mutanen garin Madina, sun saba in kai magana matarka za ta iya cin gyaranka ko a'a ta ɗan sha da kai, ka ce ka zauce a ni gaskiya ba haka nake gani ba, kaza ya kamata. Su kuma su ba su saba da wannan ba. Da ya yi magana ranar a gida sai ga an maido shi baya. An ce maganar nan takawa aka raba kallahu. Ya ce ina faɗa kina faɗa, in ga yi magana ki ce a. Ta ce to gida Annabi ma an yi balle gidanka, me matsalar? Annabi ma yakan yi magana matan su ce a. Ya ce to wannan wani sabon salo ne kenan. To ai shi ma yana da aya a gida Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka sai ya zo gida Annabi, har yake tambayar Hafsa, ya ce da gaske ne Annabi yakan yi magana, ku yi muraja'ar Annabi ya faɗa ku maido shi baya ko ku ga akasin shawarar shi? Har ma an ce mini ɗayan ku tana iya gaba da Annabi tsawon yini sai dai in dare su shirya. Ya ce wallahi wannan yana faru. Ma'ana a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama ɗaya daga cikin matan shi ta yi hushi, ta yi mishi hushi shi a matsayin shi na Rasulullahi ɗin. An fahimta? Har a zo sai da dare a shirya. Tun da safe tana hushi da shi sai in dare yayi, ba ta yadda a kwana ba su shirya. Amma dai tsawon yini tana iya ta yi hushi. Umar ya ce haka ake yi. Ta ce wallahi ana yin wannan, wannan yana faruwa a nan gidan. Ya ce to wallahi zan gaya miki wani abu. Kar ki kwatanta kanki da Aisha. Aisha ta musamman ce. In ma kamar wata buƙata kuke nema a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama na kayan abinci ko wani taimako, kada ki matsa ma Annabi. Duk buƙatar da ke gare ni ki tura gida, ki gaya min ni zan biya buƙata. Ka wannan surukin ƙwarai kenan. Irin wanda ba mamaki wala Allah yarka akwai abin da take buƙata wanda mishinta baya da ƙarfin haka. To kar kalli cewa ka ba shi aure kawai, kana iya ka taimaka mishi. Saboda zaman yarka a cikin aure yayi a ce an sauko ta ɗin nan. Tunda dai duk yadda kake son da baka yi auren ta. To wannan duk yana daga cikin ababen da ke nuna mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da haƙuri game da matan shi. Sannan yana daga cikin kyawawan mu'amalar Annabi sallallahu alaihi wasallama da iyalin shi. Annabi yana shawara da iyalin shi. Annabi yakan zauna ya yi shawara da iyalin shi. Wani lokaci waɗansu matsalolin in suka yi tauri, to wajen su ma yake zuwa. Tare da cewa yana shawara da maza, amma waɗansu shawarwarin sai ya zo wajen iyalin shi. Kyakkyawan misali wanda muka sha bayarwa, sulhul Hudaybiya, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka hana su yin umara, ya ce to shikenan kowa ya kwance haramin shi, ayi kaza ayi kaza, kowa ya yanka hadirin shi. Sahabbai sai suna ganin watakila Annabi zai iya canza shawara, sai ba su je suka yi ba. Shi kuma yana ji musu tsoron kada ya zamanto sun saba ma umarnin shi, Allah ya halaka su. To shikenan sai ya zo wajen matar shi Ummu Salama, sai ya gaya mata cewa sahabbai na an samu matsala, na musu umarni amma sun jinkirta gabatar da umarnin. Sai Ummu Salama sai ta ba shi shawara, sai ta ce mishi ka hita, in ka hita kada kai ba kowa magana cikin su, ka je kai da kanka ka yi askinka, ka soke dabbarka ko ka yanka dabbarka, ka shiga sha'aninka. To suna ganin Annabi ya yi aski ya yanka dabba, suka san umarnin nan ba iya canza shi. Da haka gaba ɗaya kowa sai ya je aiki da wannan abin da Annabi. Kaga yanzu wannan da wa aka yi shawara? Da Ummu Salama, kuma ta ba da maitar da ta ceci al'umma gaba ɗaya. To rishin fahimta ne maganar da mutane ke cewa wai mace aka shawara da ita, ko mutum ya ce mace abu ke shawara.
Matarka abokiyar shawara kace. Akwai ababen da kake tattaunawa da ita, kai shawara da ita. Ababen da ba ta da fahimta a kansu ko ba ta da gogewa a kansu, ba dole ba ne sai kai shawara da ita a kansu. Amma dai akwai ababen da musamman abin da tana da hannu a cikin ma kana, abin da ya shafi tahiyar gidanku, abin da ya shafi ƴaƴanku da rayuwarku da sauransu, wannan duka ya dace ka riƙa shawara da matanka. To su kuma mata su san da cewa shawara daban, umarni daban. Mijinki umarni yake baki kuma yana baki shawara, amma shi cikin tahiyar mai umarni ne da aka yi kan ce i kaza, karki kaza, a matsayin umarni. Ke kuma ba umarni kike bashi ba, shawara kike bashi. Ita kuma shawara ma'anarta in ka gaya wa mutum zai duba ya gani, ya haɗa da nashi tunanin, wataƙila ya shawara da waɗansu kuma ya harhaɗa da shawarwarinsu, sai ya ɗauki wadda yake gani ita ce mai ita. To akwai matan da in suka ba da shawara ba a ɗauka ba, sai abin ya zama matsala. To ki yanzu ba shawara ki, umarni da ke bayarwa. In ba ki fahimci wannan ba, sai ki ce a to sai ba shawara bai karɓa. A dama ba dole ya karɓi shawarar ka. Shawara, kissar Barira, lokacin da aka yantar da ita, tana arme da bawa, tana baiwa, aka yantar da ita. Da aka ba ta zaɓi cewa in kin ga dama ki ci gaba da zama da Mughith, in kin ga dama ki rabu, ta ce a ita ba za ta zauna da shi, ta zama ɗaya, ba ta zama da bawa. Annabi bai zo wajen ta ba, ya ce ta tausaya ma Mughith. Ta ce umarni kake bani ko shawara? Ya ce shawara ce. Ta ce to in dai shawara ce, gaskiya ba zan iya rayuwa da Mughith ba. To kaga annabi bai ce zan baki shawara ne ki karɓa. In ka ba mutum shawara, yana da damar zaɓa yayi aiki da abin da ka gaya mai, kuma in ya ga dama zan iya bari. Ko akwai matar sai ta ce na ba shi shawara ya ki karɓa, amma ƙannan shi mata sun ba shi yana karɓa. Mai yiwa ya ga tasu shawarar ta yi umarni shi. Da haka da in ba karɓi shawarar ka ba abun zargi ba ne. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ainihin shawara da kuma iyalin shi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma yana daga cikin kyawawan ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake daga cikin kyawawan ɗabi'un Annabi alaihi salatu wassalam, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana adalci tsakanin matan shi. Annabi yana da mata, da ya mutu ya baro mata tara, wanda shi kadai ne Allah ya halatta ma wannan a cikin al'umman nan, arman mace sama da huɗu. To amma dukkan su Annabi sallallahu alaihi wasallama yana shawara da su, yana musu adalci. Akwai ɓangaruruwan da musamman ɓangare guda biyu wanda namiji ba zai iya yin adalci a kai ba. Ɓangaren so na zuciya, in dai kana da mata biyu, duk yadda aka yi sai ka yi son ɗaya sama da ɗaya. Ba wai matanka ba, ko ‘ya'yanka a cikinsu wani lokaci za ka ji ka yi son ɗaya sama da sauran. To amma wannan soyayyar ta zuciya kada ya zamanto ta yi tasiri a kanka wajen yin ƙin yi musu adalci. Wajen ƙin yi musu adalci. Shi yasa Allah yake cewa walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastu. Ba za ku yi adalcin soyayya tsakanin mata ba ko da ko kun yi kwaɗayin yin haka. Sai Allah ya ce amma fala tamilu kullal mayl. Kada ku karkata karkata ta gaba ɗaya sai ya zamanto ɗaya macen ka barta kamar dai wata wadda aka rataye a cikin gida. Wannan kenan. Bangare na biyu, abin da ya shafi ɓangaren kwanciya. Ba mamaki kana da mata biyu ko mata sama da biyu har zuwa huɗu, ɗaya daga cikin su kayi jin daɗin kwanciya da ita. Saboda wasu sabubba, in ma ko dan saboda kayi son ta, ko a dan ta yi tattalinka a wajen kwanciya, ko ta yi ma abin da kake so da sauransu. To ba a cewa in ka zo nan ka kwana, tun da ka yi kwanciya yau da dare, to dole gobe in ka zo can ma sai ka yi kwanciya. Ba dole ba. Musamman sha'awa tana da sabubban da ke jawo ta da abin da ya kama da haka. To da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan yi adalci tsakanin matan shi. Yana daga cikin babin adalci, idan za ya balaguro ba ya cewa kawai Aisha da ke zan tafiya, tare da cewa ita yi su. Bai cewa Hafsa kawai da ke zai, ƙuri'a yake, ƙuri'a yake musu. Da haka sai a zo misali Misali, ko da a yanzu mutum yana da mata biyu, yana son yayi balaguro da ɗaya. To shi kenan, bai iya tahiya da biyu, sai a yi ƙuri'a. Wanda ta ci tahiya sai a tahi da ita. Misali, mutum ne ya sa yana da kujerar haji guda biyu, yana da mata biyu ko mata huɗu. Mutanen ya suke cewa? A ce sai a ce a kai uwar gida. Haka ne ko ba haka ba? Ko wala Allah yana wani gari yana aiki a nan, sai aka ce ya samu damar zai je karatu wata ƙasa, amma an ba shi damar ya je da mata ɗaya. To kawai sai a ce, to ke uwar gida, tun da nauyi ya miki yawa, ki zauna ki kula mana da yaya. To amarya da za a je. Asali ƙuri'a ce yake, wadda ta ci ƙuri'ar da ita ce za a yi ainihin tahiya. To kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yayin da ya zama to hatta a babin balaguro yakan yi ƙuri'a ne, wannan shine kai matuƙa a babin adalci kenan. Da Annabi da kanshi yake cewa duk wanda yake da mace sama da ɗaya sai ya karkata zuwa ga ɗaya daga cikin matan, ya bar sauran matan, to zai zo ranar tashin kiyama wa shiqquhu ma'il, ɗaya ɓangaren shi a karkace. Wanda kaga wannan yana tabbatar da cewa wajibi ne mutum ya adalci tsakanin matan shi. Don kusa a musulunci ba bai ma halatta ka ƙara mace sama da ɗayan baka iya adalci. Haramun ne ma gare ka kai kai aura. Amma duk maza kusa ya kowa ya harda ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba, bakin nawa ake tsaya? Bakin nawa ake tsaya? Kowa ya iya zuwa nan. Amma can karashin na in ba ku iya adalci fa wahida, to ba kowa ya harda ce. A to zaki hana na aure ne? Allah ya ce ai, eh, Allah ya ce, amma da sharadi kana iya adalci. Na ɗaya ke. Sannan na biyu, kana iya ɗaukar ɗawainiyarsu. Yanzu da yawa daga cikin maza za ga mutum zai kalli cewa aure sunna ne kai, amma bai kallon abin da Annabi ya ce man istata'a minkumul ba. Kana da mace ɗaya, abin da kake samu a wata shiga 100 ne. A ci kake haya, ka biya kuɗin wuta, ka biya kuɗin ruwa, kake makarniya da sauransu. To kuma sai ka ga wata bazawara, kuma su kake sai ka ɗauko ta, kuma kai tattalin arzikinka bai ƙaru ba. Idan da jika 100n nan ku biyu take isa, to yanzu jika 100n nan ƙara raba ta biyu kuma za ka yi. Kenan kaga ita baya ta ci, ita matarka ta farko baya ne ta ƙara ci. Amma idan abu ya haɓaka, an samu wata mashigar da arziki ke ƙara shigowa, ko kuma daman kana da ikon iya riƙe su, wannan ba laifi ba ne, sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ƙarin aure. To wannan na daga cikin babin kyakkyawar mu'amalar Annabi sallallahu alaihi wasallama da iyalin shi. Sannan kuma yana daga cikin babin kyautata mu'amala na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake da iyalin shi, za ga Annabi yakan ci abinci ko ya sha abin sha, ba wai a tare da su ba, a inda ma suke taba. Misali, hadisi ne cikin Sahihu Muslim. Aisha take cewa idan ta sha ruwa, Annabi in ya ɗauki kwanan zai sha ruwa, inda ta aza bakinta ne yake aza. Kusan cewa hatta irin waɗannan ababen suna birge mata kuma suna da tasiri akan rayuwarsu, shi yasa Aisha ta rawaito shi. Ma'ana ta ga cewa Annabi yana son ta, yana daɗaɗa mata, saboda tsananin son ta ma in ta sha ruwa ko wani abin sha ga kwano, inda ta aza bakinta nan shi ma za ya aza. Haka idan nama ne, ƙashin da ta ɗauka ta gurgura, shi ma zai karɓe shi ya gurgura. Ai ba dan babu sauran naman ba ne, wani saƙo ne yake so ya isar mata, shine yana shi da ita, yana kyautata mata. Amma mu sai ga mutum ya zo a gida ɗaya ne, wai an yi tabul a manje, kwanon shi daban, na macen shi daban, na ɗan shi daban. Wannan yana daga cikin abin da ke rage albarkar abincin gida. Lokacin da ake taruwa a ci tare, to wannan yakan ƙara ma abincin ko albarka. Amma mutane suna koyi da Yahudawa, sai zaman to kowa da ɗan kwanon shi ko abin da ya kama da haka. Da haka wannan hadisi Aisha game da ta ba da labari, hadisi ne wanda Imam Muslim ya rawaito cewa na kasance in kan sha. Kun ga ashe matarka kuma ta rigai sha sannan kai ka sha ba aibi ba ne. Misali yanzu ka kawo shi sai ta buɗe A ka'idar mumumi ake yi, in ta tsalala sai ta fara baka, sai ka sha. In ya ainihin in ta buɗe ta tsalala ta ɗauka ta sha, sai ce amma Allah ya kira mutane. Ni in kawo abu. To wannan a gargajiyar muke ko a fahimtar muke. Amma ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da iyalin shi ba wani abin da ba. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda kyaukyawar mu'amalar shi, ko da ɗaya daga cikin matan shi tana jinin al'ada, bai ƙaurace mata. Kun san musulunci a babin mu'amala da mata lokacin da suke da jinin al'ada yana tsakiya ne tsakanin Yahudanci da Nasaranci. Su Yahudawa idan mace tana jinin al'ada to ƙaurace mata suke. Wani wuri aka yi maida ta gege can, tunda yanzu ba a da buƙatar ta, ta je can ta keɓanta, ba a cin abinci tare da ita, ba abin sha, ba a sha abin sha tare da ita, ba a kwanciya da ita wuri ɗaya, can ake maida ta gehe. Lokacin da ta yi da jini ta yi wanka ta dawo cikin jama'a. Shi kuma ba nasare da yake jahili ne, shi tana da jinin ma yake kwanciya da ita, su kuma ƙazamai ne. To musulunci sai ya tsaya tsakiya. Musulunci sai ya ce mana, kamar yadda annabi yake gani, isna'u kulla shay'in illa nikah. Ku yi komai da matan ku ko da suna jini, amma banda jima'i kawai. Da haka wasa, runguma, kwanciya a gado ɗaya, lulluba a cikin malullubi ɗaya, da abin da ya kama da wannan duk ba da ne. Shi yasa Aisha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ko da tana jinin haila ko ɗaya daga cikin matan shi, yakan musu umarni su ɗaura zani daga cibiyarsu zuwa gwiwarsu. Ta ce sai Annabi ya yi wasa da ita kuma tana cikin jinin al'ada. Ta ce ma kai Annabi yakan zo ya yi kishingiɗe, wato ya ɗora kanshi kan cinyoyinta, kan katattarunta, tana da jinin al'ada kuma yana karatun Ƙur'ani. Baya ce a to tunda tana da jinin al'ada ta matsa daga kusan shi. A'a, sai ya ɗora kanshi saman cinyoyinta, sannan kuma yana tilawa Alƙur'ani, yana ainihin karatun Alƙur'ani ne. Yana daga cikin kyakkyawar mu'amalar Annabi sallallahu alaihi wasallam da iyalin shi, kasantuwar kaga yanzu idan mutum ya ga dama, za ka iya sa kanka agogo, za ka iya sa kanka shoshet, za ka iya sa kanka hulla, za ka iya shace kanka, duk za ka iya kai wannan. To amma Annabi saboda babin saka shakuwa tsakanin shi da iyalin shi, to yakan ba da kanshi su shace mishi. Ko da yana itikafi a masallaci, tunda daman da masallacin da gidan shi a laƙe suke ga juna, to sai ya hiddo kanshi ta fenetar, ta ainihin window, an fahimta, ta ainihin taga, sai ya hiddo kan, sai ta shace mai kanshi, ta gyara mai kanshi, kamar yadda al-Imam Muslim ya rawaito wannan. Kamar yadda yana daga cikin ɗabi'u Annabi sallallahu alaihi wasallam da kyakkyawar mu'amalar shi da iyalin shi, wanda wannan yan boko ko wanda suke ganin sun waye suna su ne suka kawo shi, shi ne hita yawon buɗe ido tare da matarka, yawon shaƙatawa, picnic. Ya halatta ka je picnic da matarka, kawai sai dai ku samu wurin da ba za ta bayyana da adonta ga wani ba ko kuma tsirecin. Ku je a yanka kaji ko a yanka awaki ko tumaki, ka kwashi iyalinka ku zo bakin ruwa, in dai akwai sutura tsakanin ku ne ku kadai, ku yi abin da ku ga dama na shagalin ku. Wannan ba abin da ya hana maka wannan. Ko in dare ka tashi, in akwai misali otal ɗin ko kuma wurin cin abinci wanda yake na mutunci, za ka yi ɗaukar ta kuje, ko kawai ku yi ta cikin gari a ƙafa, kuna tahiya kuna yawo, ka ce zo mu je ki ga gari, ke ma idanunki su buɗe. Duk wannan ba laifi ba ne. A cikin Sahihu Al-Bukhari, Aisha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance da dare yakan hita ya yawo tare. Ka taɓa yawo tare da matarka? To ba kawai kake, ba ka waye ba da sauranka. Eh, za misali za ta, amma a wannan ɓangaren 'yan boko sun yi mutane da yawa wannan ba, wanda za ga waɗansu su ko da a sha za matar za tana sayan kaya a shago, za ga ya raka ta, a zo ta zaɓi abin da take so, ya cire kuɗi ya biya a dawo. To ba wai sayan kaya, wannan ɗan rikan da kai mata, to sai ta shi ta wata sarauniya a duniya. Eh, shi yasa wani na yin matar shi kai ba ta yi masa da cizo da ya kaji masu maza. To Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan yi wannan da ainihin iyalin shi. Sannan kuma yana daga cikin kyaukyawar mu'amala da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi da iyalin shi, Annabi yakan yi dariya da su, sannan kuma yakan yi raha.
Sannan yakan yi zolaya ga ainihin iyalin shi. Yanzu kun ga saboda babin raha da kyakkyawar mu'amala, annabin yana kiran Aisha sai ya ce ya Aish, sai ya cire tawun. Wanda galibi a yau shine za ka ga kamar 'yan Arabiya ya ce ya habibati, ko 'yan boko da makamantansu suna da kalmomin da suke aiki da su, ko a ce oga, ko a ce mai gida da sauransu. Waɗannan kalmomi na kambama da mata suke maza ko maza su yi ma mata yana daga cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka bai cike sunanta sai ya ce ya Aish alaihi salatu wassalam. Kamar yadda wani lokaci Annabi su da Aisha suna hira, sai yake cewa Aisha, in kin min hushi ina gane. Wannan tambayar ai akwai wannan magana, akwai abin mamaki ciki ko? Yau kai in matarka ta yi ma hushi ko makwabta sun sani. Amma Aisha ta mishi hushi, in ba ka rasu ba gane ta yi mai hushi. Shi yasa yake ce mata in kin min hushi ina gane. Ba irin na yanzu ba ne wadda wata in ta yi hushi sai makwabta su ne da Allah ku yi haƙuri, ko sai an zo rabon su. Ya ɗauki sanda, ta ɗauki sanda. Ta ce wallahi zan karye ma muƙamuƙi da wannan taɓariyar. Shi kuma ya ce wallahi zan kakkarya ki. Da sau musamman in tsohon soja ne, a luran sun motso, ko ɗan tireni ne ya yi karate ko shi toka ko shi doka da sauransu. Akwai wanda ma ƙarhin shi ma ga matar shi ne ke gwada shi. Wani ka san matar shi yadda ka san ganga haka yake kaɗa ta. Duk da wani malami ce in ka sha bugi mace daman shaka ce. To akwai wanda wallahi ko tana kyautata mai in ta irin siya da ke. Za mu zo kan mu'amalar Annabi sallallahu alaihi wasallam game da wannan ɓangaren. Aisha Annabi yake ce mata in kin min hushi ina gane kin min hushi, in kin zo kina rantsuwa ba ki cewa kin rantse da ubangijin Annabi Muhammad. Sai ta ce na rantse da ubangijin Annabi Ibrahim. Ma'ana wai an yi hushi kenan. Shi ne ta ce ma Annabi sunanka nake kaurace ma amma ba kai ba. To wannan shine kyakkyawar mu'amalar ita Aisha gare shi, da shi ma kyakkyawar mu'amalar shi a gare ta. Shi yasa wata rana ana rasa ta ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, wai in tambaye ka, yanzu mutum ne yake da raƙumma, sai ya zo a wani gebe ko ya zo a wani garge zai yi kiyo. Ga wani ɓangaren da ba wanda ya taɓa kiyo a ciki, ga wani ɓangaren da kuma an yi kiyo an bari, a ina za ka je kai kiyon kai? Sai Annabi ya ce mata zan je dai a ɓangaren da kowa bai ba. Ta ce to yau ba. Shi ke daga nan magana ta ƙare. Ba na mi ta ce a nan? Tana nufin duk matanka da ka aura zaurin ne ne, ni kuma budurwa ce. An fahimci wannan? To wannan shi take ne. Kaga wannan duka a babin raha wanda yana hira da ita, ya faɗa ta faɗa, suna sauraron juna. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana daga cikin kyakkyawar mu'amalar shi da matan shi, hatta ƙawayen matan shi yana girmamar da su, ma'ana abokan matan shi yana girmamar da su. Aisha take cewa tana da, tunda lokacin da Aisha tana yarinya sosai, to tana da abokan da suke zuwa su yi wasa tare. To da sun ga Annabi sai su kokoye, sai su gudu, sai su yi ta. To ya Annabi bai gansu ba, shi ke sa a nemo su sallallahu alaihi wasallam. Haka Khadija bayan ta rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallam idan abokanta suka zo yakan yi maraba da su, sannan yakan girmama su da yan uwanta, har ma in aka yi yanka, in yayi yanka, ya yanka dabba, yakan ce a kai ma kawayenta ko a kai ma danginta da sauransu, saboda bai manta alherin da zai yi ba. Dan asali dan halak bai manta alheri. Yanzu akwai daga cikin maza wanda idan ya auri mace sai Allah ya kaddara ta rasu, to shikenan ya manta da ita ke. In an ci sa'a ta bar ƴaƴan la ƴaƴan sai sa ya rinka tunowa, amma idan bata bar ƴaƴan to shikenan. Wani tana da ranta ma. A musulunci matanka duka matanka ne, babu zan cewa wai na samu amarya na manta da uwar gida, ko kuwa ni uwar gida na sani ba ruwa da amarya. Sai mutum ya ce uwar gida ita ce gimshikin gida, da ta duk abin da aka kawo gidan da za a yi, sai dai ita amarya ta zo ta ɗauka da ainihin sauransu. A musulunci babu wannan, matanka dukkan su daidai wa daidai su. Kun san tunanin ma cewa babban mata, karamar mata, mu ne muka san wannan, mu ne muka san wannan, ba wai musulunci ba ne, al'adar mu ce.
Wa illa su sai dai su ce matarka ta farko, matarka ta biyu, matarka ta uku, matarka ta huɗu. Amma in ka ce babban mata, ma'ana ita ce ke sama, guda karama kuma ƙasa take. Shi ne ma'anar Hausa, wanda wannan kaga ba abun yabo ba. Sannan kuma yana daga cikin kyaukyawar mu'amalar Annabi sallallahu alaihi wasallam da iyalin shi, yakan yabe su. Yakan yabe su. Khadija har bayan ta rasu Annabi yana yabonta sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa wata rana Aisha take ce ba Annabi, wai Allah ba Allah ya canza maka budurwa daga wannan tsohuwar ba, wata tsohuwar ba Quraisha. Aisha take cewa ba ta taba kishi da wata mace kamar yadda ta yi da Khadija ba. Kun ba su haɗu a gida guda. Sai bayan Khadija ta rasu Annabi ya aure ta. Amma saboda yadda Annabi ke girmama Khadija, ya girmama abokanta, ya girmama danginta, ya tuno da ita, ya gai alheranta, ya yabe ta. Sai ya zama to Aisha na kishi da ita ma bayan ta rasu. Irin wannan ne sai ka ji mata su ce, kai, wani da mijin matatta ne. Ma'ana in ka auro mace, kana da matar da ta mutu, ka ki manta da ita. Kullum an zauna wance, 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 shi kawai mijin matatta ne. To ba alheri ba ne matarka da ka aura ta yi maka alheri ka manta da ita. Kamar yadda mace, duk da mu maza ba mu son wannan, idan mace tana da miji ya mutu, ka zo ka aure ta, sai ka ce ba ka son ta kira sunan shi. Akwai wanda aka ce min wai har abun nan ya ba, har kwasa ya ba matar ce ta je ta beto shi. Tunda ta ki manta da shi. Wai ƙarshen tana son shi, to je ta taro shi. Ba shi kenan ba. Akwai lokacin da muka rinka tattauna kan wannan matsala, da bazaurar da aka saki, da wadda aka yi ma saki uku, da wadda aka yi ma saki ɗaya ko biyu, da wadda mijinta ya mutu, wacce ta zama aure. An fahimci wannan? Akwai dattijon da na yi ma wannan tambaya, ya ce min, wane ya ce mishi na, ya ce duka biyu ya aura. Ya ce mai amma wallahi shi a wajen shi, ko da yake waɗannan bayanan dai mu bar su, saboda kar waɗansu su ce muna kashe musu kasuwa. Amma dai ba aibi ba ne dan namiji mijinta ya rasu ka ce ba za ta tuna da shi. In kai mata haka ba kai mata adalci. Tun da gaskiya in ba dan mutuwar ba za ta ganka ba. Haka ne? Wani lokaci sai a ce in ta yi wuri sai ta ce in ba dan mutuwa ba. Ha? To kai ma in ba dan mutuwa ai da gaske ne ko ba haka ba? In ba dan mutuwar ba ko. Yana. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan yabi Aisha, wanda muna cewa yana daga cikin kyakkyawar mu'amalar Annabi, yakan yabi matan shi. Daga ciki Annabi yake cewa fadlu Aisha ala sa'irin nisa'i ka fadli tharidi ala sa'irin ta'ami. Manzo Allah ya ce falalar Aisha akan mata kamar dai falalar saridi ne akan sauran abinci. Shi wanda suke ce ma al-kisra. An fahimci wannan? Kamar yanzu ka ɗauka abincin da ya kowanne daɗi a wajenka. To haka falalar Aisha take akan mata, akan sauran mata, kamar yadda abincin da ya yi daraja yake da daraja akan sauran nau'ukan abinci. Kaga da Annabi yabon ta. Da haka ku riƙe wannan a matsayin sirri, na daga cikin abin da ke birge mata yabo. Duniya ba mai son riya kamar mace. Duk abin da mace kaga ta yi, to da a yabe ta. A babin rayuwa nake cewa, ba babin addini ba. In kaga ta yi ado, ta hito waje, in ta ce ba dan a gani ba ne, ƙarya take. Da a yabe ta. Shi yasa idan ta yi ado, abu na farko da take so ta ji daga gare ka, kai, masha Allah, wallahi kin yi kyau, kai, ko hurul iri ta gawara yau. Sai ga dan to shi ke da ka biya. Wallahi ku ji wannan daga bakin mu, da ana kawo korafin da yawa daga cikin maza. Wallahi malam, mutumin nan, na yi ado, na yi sha jan baki, barbaɗa kuma, na yi kaza, na yi, amma bai ce ƙala, in ka yi daidai ma baka sani ba, ka yi kyau ɗin ma baka sani. Ka sai ta mata ka dai ce ta yi kyau. Yanzu kai in kai namiji ya kace ma abokinka, kai na yi son ka sama da aljanna, zai ce Allah ya kare ni. Amma ita cewa za ta gamsu, daɗi za ta yi. Cewa ne ke ya ka ce ga giga aljanna, tana ɗin mai can aljanna sai ke. Sai to shi ke sai da shi ka biya ta. To da yawa daga cikin maza ba sa yabon matansu. In ta yi abinci, in ka yi magana to ƙorafi ne, gishiri bai ji ba, yaji ya yi yawa, Shinkafa ta kumbura bata dahu ba, kullum critique na kadi. Ko da yake wannan daman da yawa cikin 'yan Afirka ɗabi'ar su ce kushewa muka iya mu yi ba. Ko shugabanni ne kullum kushewa, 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 ko sun yi alheri ba a yi. Abokinka ko mata da miji suka yi faɗa, in suka zo ba ka je ya ka ce ma wallahi ta mai alheri kaza ta yi, sai ne ce kaza take, kaza take, kaza take mummuna, ita ma haka kaza yake, kaza yake, kaza yake mummuna. To wannan wanda ya kamata mu gyara shi. Za mu zo akan, za mu ƙara bayani akan wannan gaba a gaba insha Allah ta'ala. Amma dai abin da nake so in ce a nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda kyakkyawar mu'amalar shi yana yabon iyalin shi. Kuma yabon ba wai sai cikin gida ba, har waje ma. Tunda wannan ai fadlu Aisha ala sa'irin nisa'i ka fadli thariri ala sa'ir ta'am, bayyana shi ne annabi. An tambaye shi man ahabbun nasi ilaik, wanne ka hiso? Yace Aisha. Aka ce minar rijali, cikin maza ce Abuwa. Yana tallata wannan, yana yada, ba ai to ba ka son ta ka aure ta. Ba aibi ba ne dan ji mutum ya ce ina son wanci. Ya ce kai wani gaskiya kowa da ka gani yana da mata, bar su kauyawa ne, shiga sha'aninka. An fahimci wannan? Da haka mutum yana yabon matar shi ba wani abun aibi ba. Ku duba Khadija, Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda yake cikin Sahihu Muslim yake cewa inni ruziqtu hubba, Allah ya azurta ni da son Khadija. Jama'a yake gaya maka arziki, cewa wannan arziki ne, kyauta wanda Allah ya ba shi ne yana son Khadija. Ashe mutum ya bayyana da cewa to yanzu wani ba wai a waje ba, tsakanin shi da ita ma ba ta shin wannan kalma. Wallahi akwai wanda da matar shi za ta kira, zai kira ta ɗauka, tana ɗauka ya ce "I love you" ko "Je t'aime", sai ta ce ka ɓace, ba wanda kake saboda san baka saba ba. Ya ta ce ba nan ba ne, ka ɓace. Kuma mu maza wallahi mu ji tsoron Allah. Lokacin da kake neman auren ta kai kowa iya soyayya, romansiya, jawabi. A lokacin ko shugaban ƙasa ta aike ka wajen zaka iya gamsar da shi, saboda yadda zaka tsara kalmomi da tsara bayani. Wani hobita yake ka hanyar a ɗaki zai shiga, yau in na zo wajen ta ga abin da zan ci, zan mata kaza, zan ce mata kaza. Daga mutum shi kaɗai bisa hanya yana ta yana murmushi saboda mai an yi mai message ya ji daɗi. Amma kuma in ka aure sai ka manta da wannan. Babu wani ina son ki, ina ƙaunar ki, je t'aime, I love you, kaza kaza kaza. Ba wani irin dan message, irin dan kira, irin ai dan raha, irin duk wannan ba ai. Saboda me? Saboda wai yanzu kana ganin ta akwai wanda cewa zaki an tsufa, an huce wannan lokacin yanzu. Ko ya ce ba za ki gane ba, ba za ta gane ba a yanzu, a da ta gane. Musamman kusa akwai wanda suke ganin cewa da mace ta aiki ɗaya, biyu, uku, to shi kenan ta tsufa. Wannan kuma ba haka ba ne. Kamar yadda yana daga cikin kyawawan ɗabi'u Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi kullum yana kallon alherin iyalin shi. Da haka idan suka yi kuskure, to alheransu yake kalla sai ya manta da kuskure. To shi ne nace mu kuma akasin rayuwar mu a yau. Zai yi wahala kaji mutum yana yabon matar shi, sai dai kaji yana kushewa. Wannan mugunyar ɗabi'a ta yi tasiri akan maza har ta kai matakin da idan mutum zai ƙara aure, to wai jarin maganar shi wajen wanda zai aura shi ne ɓata matar shi ta farko. Tsakani da Allah ba haka ake ba? Yanzu wannan ɗabi'a ce ta ƙwarai. Ka zo kana caccakar matarka, ni wallahi abin da yasa zan ƙara aure. Wai wanda zai aura ce yake gaya ma. Wannan ka kin ganta kaza take, kaza ma ce, bata iya kwanciya ba, bata waye ba, gidanta bai da tsafta, dukkan kukkushe ta. To ɗaya daga cikin abu biyu ne zai faru. Ko dai ka aure ta, to kana kata gidan kahin ta shigo daman tare da matarka, ba za su taɓa zama lahiya ba. Saboda mai kai da kanka ne ka dasa sharri. A to da kishin ya motso, jikin da Allah dama an gaya min abin da dama ya ciki kaza ma ce. To shikenan. Kai ka gaya mata. Eh, kai ka gaya mata. Ko kuma misali idan baka aure ta ba, to sirrin gidanka yana wajen ta. Da haka wallahi wannan wauta ce ga namiji. Ya zama to ka zo kai ta banka da sirrin matarka, kai ta aibata. Ko ga wai mutum yana da matsala da matar shi, wai sai ya zo fada cikin jama'a, wai sai ya zo ya ce matsala gare shi, jama'a bikin ka ce. A group yanzu wannan sakarcin ya kai da a group mutane suke shi. A group mutum zai turo to wai shawara, mutumin da shi yana da mata tana kaza da kaza, jama'a mai shawara. Ko kuma su kuma mata Ta ɗauki matsalar gida ta ce wallahi miji na yana kaza kaza, mata ku bani shawara. To ya rage a fara kai shi a Facebook ko a saka a YouTube, wannan ya rage, shi ne ba mu fara gani ba ta fara. Annabi yana cewa la yafrukul mu'minu mu'minatan in kariha minha khuluqan radiya minha akhar. Mumini baya kin yar uwar shi mumina. Manzo Allah ya ce matarka in ka ki wata ɗabi'a gare ta, to akwai wata ɗabi'ar da ke birge kuma gare ta. Shi yasa muke cewa mutane, idan kana da mata ka auna, in dai alheranta sun yi yawa to ka riƙe abunka, kurakurai sai kai ƙoƙarin gyara, wanda ya gyaru alhamdulillah, wanda bai gyaru ba ka haƙura haka. Don wallahi ba za ka samu mace mala'ika babu ta, ba a yi ta kuma ba za a yi ba. Kamar yadda babu namiji mala'iki wanda ke so kike ki same shi 100% ba ya da kuskure ko ɗaya, babu wannan a cikin maza. An fahimci wannan? To kenan idan alheran da suka yi yawa ka haƙura da abunka ka riƙe ta. Idan kuma kurakurai su suka yi yawa, to a nan ne mutum za ka duba ga wannan matar zama da ita shi ne alkhairi ko ya haƙura da ita, ko kuwa wannan namiji wanda sharrin shi ya yi yawa sama da alherin shi, haƙura zan yi da shi, ko kuwa matakai da sauransu ne. Sannan yana daga cikin kyawawan mu'amalar Annabi sallallahu alaihi wasallama da ainihin iyallan shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ko da ibada ba ta raba shi da iyalin shi. Kamar yanzu kai ka ce kai ustazu ne, da aka yi dare qiyamul layl, qiyamul layl, qiyamul layl, qiyamul layl, da rana kuma ka ce kai azumi, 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 wannan ya ci karo da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba shi ba muka karanta kissa waɗannan mutanen guda uku wanda suka zo suka tambaye Annabi, ya suka tambaye mata Annabi, ya Annabi yake rayuwa a gida, su gaya musu ga yadda yake rayuwa, ga ibadar shi kaza kaza. Sai ɗaya ce to shi ba zai aure ba saboda tsananin ibada kawai zai rinka yi. Wani ce to shi kuma ba zai ƙara buɗe baki ba, ba zai ƙara cin nama ba. Wani ce shi kuma kullum da qiyamul layl. Sai Annabi musu inkari, ya ce abin da suka yi ba daidai ba. Aisha, ku duba qiyamul layl Annabi yake da dare, in ya zo yayi witiri ya ida, sai ya duba ga tana walke. In tana walke sai a lokacin sai a yi hira tsakiyar dare, ba wai da rana ba ko da marici, a har tsakiyar dare ya gama qiyamul layl, tana walke sai a yi hira zuwa lokacin da raka'atul fajr lokacin da zai yi, ko kuma zuwa lokacin sallar asuba ne, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan yana daga cikin kyawawan ɗabi'un shi alaihi salatu wassalam. Shi yasa saboda tsananin alaƙar shi da ita da sauran iyalan shi, Annabi, Aisha take cewa kamar yadda yake cikin Sahih Muslim, yakan sumbaci matar shi yana da azumi, alqubla wanda suke cewa bizu ko, yakan sumbaci matar shi ko da yana da azumi. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kula da matan shi ta ɓangaren baya bugun su, ba wai matan shi ba. Aisha ta yawa take cewa take manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma daraba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam imra'atan qattu, ko so ɗaya Annabi bai taɓa bugun mace ba. In kaga Annabi ya daga hannun shi, to a jihadi ne zai filla kan kai. Amma dai matan shi ko yaran da ke mai hidima na bai duka. Kuma ya hika sanin ayan nan wadribu wanda ko ya hika sanin ta. An fahimci wannan? To amma kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam duk da haka baya bugun matan shi. Sannan duk lokacin da ya ga matar shi da damuwa, to yakan yi cakuɗe ɗaya da ita a cikin damuwar. Da yawa cikin maza bai damu da damuwar matar shi ba. Kamar akwai wanda ba su da lokacin matansu, in ga yana da lokacin ta to ya so ya kwanciya da ita, amma dai ya zauna ya saurare ta, tana da damuwa, mecece damuwarta? Annabi idan ɗaya daga cikin matan shi ta shiga damuwa, to shi ma ya shiga ke. Ku duba a aikin hajji ma, Aisha radiyallahu anha aka zo sari kawai sai shi na haila ya kama. Ko da Annabi ya shigo ɗakin tana kuka, a masaukin tana kuka, lahiya? Sai ya ga tana kuka. Yana ganin tana kukan nan kai tsaye sai ya fahimci cewa jinin al'ada ne ya zo mata. Sai ya ce mata a ja'a ta haiduki, jinin al'adar ki ya zo? Sai ta ce na. Sai ce to ai wannan bai hana ki ayyukan hajji, ki dukkan komai da mahajjata suke yi Gaira Allah ta tufi bil baiti, sai dai karki dawafin ɗakin Ka'aba. Haka kuma Safiya, kun san asalinsu diyar Huyayyi ce, wanda asalinsu daga Yahudawa ne. Daga baya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yantar da ita, ya aure ta, tunda an sami ta ne a yaki. Tayyib, ana nan sai Hafsa ta gaya mata magana, ta ce mata ba Yahuda. Kamar yanzu gani mutum ya ce ma dan ba Yahudi, kai ka san soke kai. Annabi da ya zo isko tana kuka ta da, sai Annabi ya kwantar mata da hankali, ya ce mata, ta ce miki ba Yahuda ba aibi ba ne gare ki. Ya ce kin san da, sai ya gaya mata wani asulinta da tarihinta. Ya ce ke wa asuli jikanyar annabawa ce, ‘yar annabawa, jikar annabawa, kuma mijinki annabi ne, to wani takama za ta yi miki? Kaga sai ya zama to me wannan damuwar yanzu ta rikide ta koma mai murna. Kenan sai ta koma ta yi martani, ta ce to kin shi ke kira sukar mu gidan mu annabawa ne, to ku kuma naku gidan ba. Haka yana daga cikin kyawawan ɗabi'u Annabi sallallahu alaihi wasallama game da iyalin shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da dama saboda kyautata mu'amala da iyali. A musulunci ya yi ƙarya haramun ce. To amma saboda kyautata mu'amala da iyali ba yasa Annabi ba da dama cewa hadithul rajul ma'a zawjati, hirar da mutum kake yi da matanka ko matarka, to wannan ba ya da laifi. Akwai maganganun da za ka yi gama, kamar ka ce matarka misali ba mace kamar ki a duniya, wallahi ba gaskiya ka yi ba, amma kai a wajenka haka ne, babu kamar ta, haka ne kuma haka ba? Kuma in ka gaya mata ka za ta shi daɗi. To kuma musulunci ya yarda, musulunci ya ainihin yarda. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin kulawa shi da yake da iyalin shi, ko da yana kwana a wani ɗaki, to sauran ɗakunan duk sai ya biya ya ji yare suke, sai ya zo ya gansu, an gaisa, ya ji bukatunsu da sauransu, sannan ya ji gidan da yake kwana. To mu kuma waɗansu malaman fiƙi sun ma fatawa sun ce in ma wani abu ka zo ne wai ka tsaya bakin gida ka ce wai a miƙo ma kaza, wannan ba gaskiya ba ne. An fahimci wannan? Bala Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance a dare ɗaya kan yi kwanciya da matan shi mace sama da ɗaya. Kuma ba wani dalilin da ya nuna wannan annabi ne khususiyya ce ta annabi, ba wani dalilin da ya nuna haka. Duk da akwai malaman da suka yi wannan da'awar da ganin cewa ko wannan ya keɓance annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama wani lokaci yakan yi raha idan ya ga kishinsu ya taso, kamar abin da muka gani a baya cewa da yawa daga cikin maza matsalarsu shine ba su iya tahiyar da mata ba ne. Kamar in matsala ta faru a gidanka, maimakon ka gyara sai ka rikitar da gidan. Mun yi bayani akan ba so ɗaya ba so biyu kan kissar abin da ya zo ya faru wanda ana kama Aisha kyauta. Sahabbai sun lura duk lokacin da annabi yake gidan Aisha to suna lura sai su rinka kai kyauta a gidan. Shi ne sai matan suka taru suka ce to wallahi gidan na yi musu adalci. Ai wannan ba adalci ba. Ta yaya za a ce sai yana gidan Aisha ake ka kyauta? To su ba suka ce dan haka ya hita ya je ya huɗu ba ya ce ma jama'a ku rinka kamin kyauta ko gidan da ba gidan Aisha ba. Kaji wata sabuwa. Kamar ji a yi musu adalci. Me ba wannan magana kenan? Shi yasa dan kazo zaka yi masa kishi ta ce wallahi kai ba adali ba ne, macuci, mayaudari, ƙyale ta, za ta sauka. Za ta sauka. Kun san so da yawa mace tana da wata ɗabi'a. Ba wai mace kaɗai ba. Kusan wannan malamai ilmun nafs suna tabbatar da haka. Malaman psychology suna tabbatar da wannan cewa idan mutum kana da wani abu a ranka in ka hiddo shi ka gaye shi to zaka shi ka ɗan huce, yana rage ma damuwa. To mace galibi wani lokaci takan iya gaya abin da bai zuciyarta. Wallahi ni ban son ka, in kai kadai an namiji na gama da kai, kai ba namiji ba, in ka isa namiji ka sake ni, ba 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 ba, duk ƙyale ta tayaniyarta. Eh, bayan ɗan lokaci kaɗan zaka yi ta huce, sai kuma tana kallon ka da ishi abu da tashi kunya. Amma in ka ce kai wallahi duk wanda ta ce a bada takarda sai ka bayar, To akwai matsala. Ba matan da suke neman takarda. An fahimci wannan? Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance in kishin su ya motsa, za ga yakan yi raha wani lokaci. A cikin wannan matsalar sun tura Fatima, suka ce ta yi ba Annabi magana. Annabi ce, "Fatima, in kina son abin da nake so ki so Aisha." Ta dawo ta ce musu, "Kun ga wannan rigimar, ni kana sake sa ni cikin ta, bani shi." Ba su haƙura ba, suka tura Ummu Salama ta yi ma Annabi magana su ɗaya, ya ƙyale ta. Rana ta biyu ta ƙara magana, ya ƙyale ta. Rana ta uku ya ce mata, "Ummu Salama, kada ki cutar da ni game da Aisha." Shi ne aka sake turo Zainab, ta zo ta isko Aisha, ta gaigayi maganganu, ta yi ta maganganu, ta yi ta maganganu. Aisha ta ce ta kalli Annabi alaihi salatu wassalam, ta ga cewa a huskar shi ba ta ga alamun cewa in ta mai da martani zai dawo. Shikenan ita ma sai ta buɗe baki, ta yi kace-kace da Zainab, ta ce sai da aka yi da Zainab ta yi shuru, ba ta da abin cewa. Sai Annabi ce, "Ibnatu Abi Quhafa, ibnatu ibn Abi Quhafa." Ya ce mata, "Wannan fa yar Abubakar Siddiq kenan." Kaga yana zule ta ita ma, mana an mata martani ta rasa abun ga yana cewa, "To kin ga wannan Aisha kenan, ta sa kin yi shuru." To kaga wannan yana shi ne a babin raha, ba wai a babin ya zalunce su ba, ya fifitar da su akan Aisha. Sannan kuma yana daga cikin kyawawan ɗabi'u Annabi sallallahu alaihi wasallama, yakan yi tsere da matan shi. Eh, wata ran ka ɗauke ta ka ce bar mu je shan de cruise, ko kuma ka ce bar mu je hilin ƙwallo yau a gwada waye wani gudu. Ta san ka yi ta gudu, amma wannan zai saka ta me? Zai saka ta murna da jin daɗi. Shi yasa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Imam Abu Dawud ya rawaito, ana tare da sahabbai, sai ya ce sahabbai su shi gaba. Sai ya ce ma Aisha, ya ce ai tsere. Shikenan aka yi tsere, ya ƙyale ta, sai ta huce shi. Sai tana ta zole shi, shi ma na hika gudu, kaza kaza kaza. Shi daman murna ce yake so ya saka mata rai. Yanzu ana nan, Aisha ta ce wani lokaci bayan ta dan manyanta, sai ce ma Annabi, sai Annabi ce to yanzu ai tsere. Da haka yanzu sai ya tsere ta, sai ya juyo yana dariyar ta, ya ce mata, "To hadihi bitilka, na rama abin da aka yi min baya." To kaga wannan babin kyauta da me? Babin kyauta mu'amala. Da haka dole ka zamanto mai saki jiki da iyalinka, mai raha. Duk wata mace huska ko shan koko da sauransu, wallahi matar kan ka mata ba aikin banza. Bai hana in dare yau ka lallaɓa. Amma ɗanka dan ka zazzare mai ido ko ƴarka ko wannan can bai da kawai bai da, amma matar ko ka zara ido a banza ne. Saboda wanda ta ganka tsirara yadda ka zo duniya, to me ya rage kuma? Ba wani abin da za ka yi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana daga cikin kyawawan mu'amalar shi da iyali, shi kan yi wanka tare da su. Yakan yi wanka tare da su. Yanzu akwai wanda tun da ya aure bai taɓa wanka tare da matar shi. Allah kunya da kai. Kunya kake. Wannan shi ne abin kunya, amma kwanciyar ba abin kunya bace. Annabi yakan yi wanka tare da iyalin shi alaihi salatu wassalam. Sannan kuma yana daga cikin kyawun mu'amalar Annabi sallallahu alaihi wasallama, yakan yi musu alkuniya. Kusa Aisha ba ta aihu ba, amma ana mata alkuniya da Abdullahi bin Zubair. To ce ma Annabi ta yi sallallahu alaihi wasallam, ta ce duk matanka a gidan nan ko ce tana da alkuniya, a ce mata ummu wance, ummu wance, ummu wance. Sai ce to anti ummi Abdullahi, ke ce uwar Abdullahi. Shikenan ita ma ya mata alkuniya. Sannan kuma Annabi yakan ba mata lokaci ya saurare su. To a wannan gaba maza, wallahi ku ji tsoron Allah. Kun ga farodin nan naku na dare suna lalata auren ku. Mutum ka je ma'aikata ka ini a wurin aiki, ka sabko magariba, daga magariba ka zauna wurin mai shayi. Wani sai 12 na dare, wani sai ƙarfe 1 na dare, wani ma sai da asuba yake dawo. Wanda wannan zalunci, rishin adalci ne. Mace, kamar yadda muka taɓa gani, mace tana son ababe biyu ga namiji. Na ɗaya, mace tana son ka ba ta lokaci. Wannan labaru za ka yi tana taimaka, an yi kaza, an kwa kaza ya faru, kai kana ganin shirme ne. Ita muta'atu hafi hada, jin daɗin ta cikin wannan yake. Ku duba hadisin Ummu Zara wanda Imam Bukhari ya rawaito, mace wajen goma sha wani abu.
Mace 10 wani. Annabi ya zauna yana saurara Aisha tana bashi labari. Kuma matan kowace ga yadda mijinta yake, ga ɗabi'ar shi, ga abin da ya sa ta rabu da mijin, kaza da kaza. Sai da ta ba da labarin su gaba ɗaya. Sai ya ce mata, to ni zan zama miki kamar Abu Zar, amma ni ba zan sake ki ba kamar yadda Abu Zar ya saki matar shi. Sannan cikin dare wani lokaci annabi kan tada su tsakiyar dare, ya tasu ya ilmantar da su, ya gaya musu waɗansu hadisai, ya yi hira da su da abin da ya kama da wannan. Har babi Bukhari ya kulla akan wannan, mutum ya hira da iyalin shi tsakiyar dare. Amma da yawa daga cikin maza a yau ba su. To masu komawa a gidan kuma wata matsala ke faruwa shine wannan WhatsApp ne. Ha? Wannan WhatsApp waya. Na ga maka gwada tace mai ita kishiyar ta ce waya. Tace in yazo shine Facebook, shine WhatsApp, abin da yau mace ta yi ado, ta zo ta shirya, tana jiranka. Kai kuma kana nan kana ta danna. Yan group kuna lahiya, ina kaza kaza, kai wani ina kaza. Abun ya akwai wanda ba ta iya magana. Haushi ya kashe ta, wata ma hatta wata za ta yi ta shirin kama izuwa ta da an gaje, an karkatar da ɗan kwali kamar jirgi zai tashi, sai ɗan kwalin ya gaji da kanshi ya faɗi. Ka ƙi dawo. Ko mutum ya tafi kiran. Akwai wanda ya shi ma ba san shi ba da kyau. Akwai wanda in ka gan shi gida da rana, to an yi mutuwa ko sallah. ‘Yan kasuwa ko? Ko a ruwa asiri a wuce. Wani ka gan shi a gida to ran sallah ce ko an yi mutuwa. Wanda duk sana'ar da kake, duk sana'ar da kake, ya kamata a ce a sati akwai ‘yan ranakun da kake zuwa gida. Wannan kuɗin da kake ta nema har ka mutu ba ka gama tara abin da kake so. Wallahi ko gebe guda gare ka na zinariya, to sai ka ce ina ma dai a ce biyu. Ku yanzu shahararrun masu kuɗin nan na Afirka, shahararrun masu kuɗin ƙasar nan, shahararrun masu kuɗin duniya, har yanzu kun ji guda cikin su wanda ya ce shi kuɗin sun ishe shi ya daina nema? Babu. Kenan lokacin neman kuɗinka daban, lokacin iyalinka kuma daban. Yanzu har mu ustazai kullum rigima ake. Sai a ce masu tambayoyin nan ya kamata an shigo gida a daina ba su fatawa. Su kuma suna cewa mun jima muna tambaya ba ba da amsa. To a daidai wannan gaba, mata zan ba ku wata shawara. Ku sani cewa akwai irin mazajen da idan Allah ya baka waɗansu abubuwa dole sai ka yi haƙuri. Duk namijin da yake mai jama'a ne, to dole sai kin haƙura. Waɗansu abubuwan naki dole sai kin haƙura. Kamar misali duk wanda ya shahara a duniya, ko wanda yake mutum ne mai al'umma da yawa, akwai waɗansu abubuwan da dole sai ya haƙura. Akwai abubuwan da dole sai ya haƙura. Duk da wannan ba uzuri bai ne ka tauye ta, amma ita ma ya kamata ta riƙa fahimtar ka kan waɗansu ainihin ababen. Sannan yana daga cikin ababen da mace ke so ka nuna damuwarka a kanta. In ba ta da lahiya, ta shi cewa kai ma baka da wurin zama. Yanzu akwai namijin da matar shi tana zazzaɓi, zazzaɓi ya yi tsanani, kawai sai ta tashi karkata hula za ya kasuwa. Kuma babu kowa wajenta. Ku duba da dattijawan mu, tsohin mu da kakannin nan namu. Idan mutum yana da marashi lahiya, ya ga bai ce bai zuwa kasuwa yau. Ko yana kasuwar bayan wani lokaci sai ce bari ya zo ya ga jikin masu jiki. Amma kai kuma saboda tsananin bakin son dala, tun da su ba ka hita kun gabar ta matan laya, kuma wani ma ko kira bai yi, ya jiki duk ba ruwan shi. An ji akwai mai kula da ita ka, wani ma ya abin yayi yawa, kawai doki ta yake jiwa ta gidansu, ya ce da Allah ku riƙe ta gataran ba ta laya, wai har ta in ta warke a maido mai ita. Shi ne ma'anar maganar ba. Da yawa haka muke, idan matar ka ba ta laya kaji ka kosa sai ka da gida, amma wallahi yakan yi wahala. Kafin ka ji an ce mace ta yi gudun mijinta saboda bai da lahiya so ɗaya, to sai ka ji so 100 mace ta dage akan mijinta. Irin yadda take damuwa ta kula da kai, ta yi ɗawainiya da kai in baka da lahiya, gaskiya maza ba mai haka. Wani ma in matar shi ta samu wani aibu, to rabuwa da ita yake. Sai ya yi fara cewa to gaskiya shi ya za a ce mutum ya zauna da mace mai ishiya guda, to da da irin ta biyu ba. Ya za a ce mutum ya zauna da mace mai kafa ɗaya, ko ta yi kansar na nono an yanke ɗaya. To gaskiya yanzu dai abun nan dai, to daman dai ƙwarya ta bi ƙwarya. Yanzu kenan ko? Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan sanya yana musharaka da iyalin shi wajen saka musu farin ciki.
Aisha wata rana waɗansu mutane daga Habasha, waɗansu mutane suka zo daga Habasha suna wasanni a masallaci a ranar sallah. Shikenan sai Aisha ta ce wallahi tana son ta kalli wasanni. Annabi ce ba matsala, mu ya zo ya tsaya ya kare ta inda mutane ba su ganin ta, ita kuma tana bayan shi tana hangi. Sai annabi ya ce ya ishe ki? Ce a bai isa ba, akwai saura. Ita manuwarta ba wai wasar ba ce, a so take a san matsayinta wajen annabi. Ku su Abubakar, su Umar, su Usman, su waye sahabbai kaza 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 kaza, annabi shine rasulullah, shine mai girma kaza kaza, to dun nahi ku daraja a wurin shi. Gani ma in ku kare shi kuke, to ni shi yake kare. An fahimci wannan? Kaga wannan dan ta nuna abun nan. Mace tana son kuri da mijinta. Yanzu idan ka ce in ka tare mace 100 ka ce da uban ke zan mai kuɗi da mishin ke zan mai kuɗi, wanda ke so? Da wanki ya zan gwamna da mishin ke zan gwamna ne, sai ce ƙara ce matar gwamna da ƙaunar gwamna. Mafi yawa mace ta yi son mijinta. Ku duba mace ta kai da tarbi da uwayenta saboda kai. Kusan duk wanda ya auri wata to ya raba ta da iyayenta. Duk da baka yanke zumuntar ba, da tare da su take kwana, a cikin su take rayuwa, amma yanzu ka ɗauko ta. Wani lokaci ka ci kilo 1000 ka je ka aje ta garin da bata san ba ta ɗan uwa na yi. Akwai garin da ba za ka ta ba ko ɗan kabilar ta ba, amma saboda mutuncin aure ta bi ka. Yanzu wannan dan Allah ba zai sa mutunta ta ba. Wadda ta bar mamanta, babanta, danginta da sauransu. Wani lokaci tana karatu maka ce kai a gidanka ba a karatu, ta ce na yarda. Tana aiki ka ce ba ni son aiki, ta ce na bari saboda kai. Amma kuma duk da haka sai ga wani lokaci namiji sai ya ta kuntata ma ita wannan matar. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama baya gaya ma matan shi kalmar da take ci musu rai. Kamar yadda yanzu da yawa daga cikin maza za ga idan mutum ya hushi ya ce matar shi wawuya, sakara, dabba da kikiya, wani ma ya ce yar iska, wani ma zagin uwa da uba yake mata. To kaga wannan ba ɗabi'ar ƙwarai bace. Annabi ya ce khairukum khairukum li ahli, kuma ya ce sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun. Zagin musulmi fasikanci ne. Musulmi wannan gama garin mutum wanda baka da wata alaka da shi, ka zage shi fasikanci ne, ballantana matarka. Da yawa daga cikin maza wasu yi wufi sai su yi ta ainihin zagin matansu ko abin da ya kamata haka. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda muka yi a can baya, idan matan suka shiga damuwa yana kula da su. Shi yasa Aisha take cewa lokacin da aka jehe ta aka yi mata ƙazahi, kayan Allah ya saukar da Qur'ani ya wanke ta, tace in ba ta da lahiya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗawainiya da ita sosai, yana tausaya mata, yana jinkanta. Tace amma da wannan matsalar ta faru sai ta kamar ya canza mata, saboda lokacin an samu wata matsala, dan lokacin lamarin yayi zahi ne har ta kai inda ana tuhumar ta da alfasha, kuma shi wahayi bai san komai ba, kuma bai ainihin san gaibu ba. To jama'ar musulmi, wannan duka yana daga cikin ababen da wani ɓangare ne na rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da yawa daga cikin hadisai da kuka ji muka kawo hadisan Aisha ne, saboda su da yawa daga cikin mata Annabi sallallahu alaihi wasallam Aisha ta yi bayyana da waɗannan ababe, ba dan wai sauran matan bai musu waɗannan ababe ba ne ko bai waɗannan mu'amalolin da su. Wa inna ma Aisha ta samu wani ɓangare na tsawon rayuwa ko kuma wanda mutane sukan yawan tambayar ta da ainihin sauransu, wannan yasa. Sannan kuma fatashabbahu in lam takunu mithlahu, inna tashabbuha bil kirami kiramu ko inna tashabbuha bil kirami falahu. Kai ƙoƙarin koyi da Annabi, duk da baka iya zama irin shi 100%, amma ka kwatanta, don koyi da mutanen ƙwarai shi ke sa ka zama mutanen ƙwarai. To yanzu me kuke tsammani ga ustazun da ya san wannan kuma yake ɗabbaƙawa? Gayu zai gwada masoyayya? Shi yasa na ce muku da gayu sun san irin soyayya da ustazai ke yi a gidajensu, da sun gane su cikakkin ƙauyawa ne. Amma sai dai in ke auri ustazu ba ƙauye, don cikin su ma akwai ƙauyawa wanda shi ba abin da ya sani a babin rayuwa sai tilawa Qur'ani. Tilawa tana nan a wurinta, alkhairi ne, Qiyamul layl na da wurinta, nan babin kuma a sakata, a wala, a barraje, wani babi ne kuma na daban. Ba kai annabi imani ba, amma kwatanta ka da shi, amma kuma ka ji wani ɓangare na ainihin rayuwar shi. Duka duka sai mu ce subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.